5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da kasancewa tare a yammacin wannan rana ta Litinin, da fatan mun kasance lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Wasu alƙalima daga Najeriya na nuna yadda 'yan ƙasar ke fama da matsin rayuwa duk da ikirarin gwamnati na inganta tattalin arziki. Gwamnatin Sudan ta gano wani makeken kabari makare da gawarwakin jama'a da ake zargin mayaƙan RSF ne suka kashe su. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 ta kashe mutane akalla 20 a Colombia. To madalla, yanzu ga labaran kamar yadda suke. Tsadar rayuwa a Najeriya na ci gaba da kaiwa kololuwa a ƙasar, lamarin da ke tsawwala matsi da kuncin rayuwa ga jama'a, duk wadda yadda rahotanni ke nuni da tagomashin da tattalin arzikin ƙasar ke samu. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Kafin yanzu ana alakanta hauhawar farashin da karyewar darajar takardar kuɗi ta naira, sai dai a baya-bayan nan darajar kuɗin Najeriya na ɗagawa, a gefe guda tattalin arziki daga ɓangaren gwamnati na daidaita, kuda ke ɗaiɗaikun mutane na ji a jikinsu. Sai dai ko me ke hana ganin saukar farashin kayayyakin? Tambaya kenan ga Abdul Bashir Hussein, babban daraktan kasuwar Abubakar Rimi da ke a jihar Kano.
Yawanci akwai kayayyakin da an samu ragin nan take, ka je kayo oda daga waje, wata nawa za ta kan ta zo, ka siyo kayan nan da tsada, sun zo kuma a lokacin da aka samu yi wannan abin, kai kuma ka ga ba da dala da ka siyo wadda ta samu wannan ragin ba. To wannan gaskiya ina matuƙar tasiri a harkar kasuwancinmu.
'Yan albashi na sahun waɗanda ke kokawa da hauhawar farashin bayan korafin cewa 'yan kwanaki kalilan albashin ke kai su, ji Firdausu Bashar.
Ba wani inda albashi yake zuwa, gaba ɗaya rayuwa ta yi tsada, kana aiki kamar ba ka yi, da an ɗauki albashi yau gobe jibi an cinye.
Malam Jamilu, ma'aikacin gwamnatin jihar Jigawa, ya ce ko abinci albashi baya isar su ci.
Ma'aikata suna cikin wani hali, daidai Ubangiji Allah ne kawai zai taimake mu, domin mun shiga wani hali wanda yanzu in ka karɓi albashi ma, to albashinka ba zai wuce kai abincin da za ka ci a wata kai da iyalinka, wallahi tallahi baya isa.
Cikin shekaru 3 da suka gabata, wato tun bayan farowar gwamnatin Bola Tinubu ne yanayin tsadar rayuwar ke ci gaba da tsananta a Najeriya, wadda ake alakantawa da sabbin matakan tattalin arziki da gwamnatin ta ɗauka.
Iyayen ɗalibai da 'yan ta'adda suka sace a ƙaramar hukumar Askira Uba ta jihar Borno sun koka game da mummunan yanayin fargaba da suke ciki a sakamakon rashin yaransu, kuma babu wani bayani mai gamsarwa daga gwamnati. Bayanai sun nuna cewa a yau yaran ke cika kwanaki 87 a hannun 'yan bindigar bayan sace su a makarantar sakandare ta Musa. Iyayen ɗaliban sun yi zargin cewa gwamnatin tarayya da ta jiha sun yi watsi da batun neman yaran, inda aka bar su da tunanin hanyoyin da za su bi wajen karɓo 'ya'yansu. Ƙungiyar raya al'adun ƙabilar Birom a jihar Filato da ke Najeriya ta ja daga tare da cewa bata yarda da naɗin da gwamnatin tarayya ta yi wa Farfesa Abdullahi Ahmad a matsayin shugaban cibiyar kula da lafiyar dabbobi ta ƙasa da ke Vom a jihar Filato ba. Wannan ya sa matan suka shiga zanga-zangar lumana domin adawa da naɗin, inda suke cewa wani ɗan ƙabilar ne, Farfesa Luka Pam, ya dace ya hau kujerar. Muhammad Tasi'u Zakari na ɗauke da rahoto a kai.
Wannan ita ce waƙar da wasu matan ƙabilar Birom suka rera a yayin wata zanga-zanga kan kin amincewa da naɗin da gwamnatin tarayya ta wa Profesa Abdullahi Ahmad a matsayin shugaban cibiyar binciken lafiyar dabbobi da ke Bom a jihar Plateau.
Ni ne mai suna Dalib Solomon Mantiri, shugaban matasan Birom. Mata suka fito ta nuna bakin cikinsu appointment da aka ba ma wani farfeso. Yana ɗaya daga cikin wanda suka rubuta jarabawa neman wannan matsayin. Sunan shi bai zo ya shiga cikin wanda sun qualify, sai shine aka zo aka bashi wannan appointment din. A reversing wannan abun, a ba wanda ya dace.
Shin yaya cibiyar ta ji game da wannan zanga-zanga?
Ga kakakinta Mr. Dominic.
Na tashi shan je office kawai na haɗu da wani colleague na ce wai ana protest. Komai ma ban sani kai ba, tambaya ba.
Kowane irin tanadi kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi akan naɗe-naɗe na hukumomin gwamnatin tarayya?
Sunana Lawal Ishaq, lauya mai zaman kanshi. Babu wata doka a Najeriya da ta ce in akwai gurbi na shugabancin wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya da take a kowace jiha, ce dole sai ɗan asalin jihar ne shi zai nemi wannan matsayi. Professor Abdullahi Ahmed da ake magana ya yi interview, an ga cewa shi ya fi cancanta, shi sa aka bashi wannan matsayi ba tare da la'akari daga ina ya fito ba.
Yanzu dai kallo ya koma sama, ana jira a ji matsayi na gwamnatin tarayya kan wannan batu. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To an gaishe ka Tasi'u. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda ƙasar Algeria ta tallafa wa ƙasar da jirage masu saukar angulu guda huɗu da kayan aikin soji don taimaka mata a yaƙin da take yi da ta'addanci. Shugaban hafsan sojin Algeria Said Chanegriha ya mika tallafin ga hukumomin Nijar yayin bikin da aka gudanar ranar Lahadin da ta gabata a birnin Yamai. A Gali Barka, mai sharhi kan lamuran tsaro a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci a kai.
Algeria makwabciya ce na Nijar, ta san kowa da kowa. Da ta yi analyse ga mutane wanda suke son ƙasa. Shine yau Algeria ta yi niyya dole wannan mutane ta taimake su bisa seren ƙasa da talakawa. Talakawa ne suke diba ya dangana da Allah kasan shi za ta ce alheri yake fitowa cikin ƙasar shi. Ba sai ya buga ma nasaru ganga saboda su bar mishi kushara kushara, Allah ne yake ba da. Tun da yau mun san Algeria ita kadai cikin mutane wanda muke frontier da su ba za su bar nasaru su shigo daga wajen su ba. Tun da babu abin da za su nema wajen nasaru. Yau tu mutane wanda suke wannan frontier babu wanda bai shi daɗi. Allah sa wannan niyya da president ya ɗauka, Allah ya bashi saha.
A Gali Barka, mai sharhi kan lamarin tsaro a jamhuriyar Nijar. Wasu matasa 38 a Kamaru da ke tsare a gidan yarin Bafoussam na yammacin ƙasar saboda gazawarsu wajen biyan tarar da aka yanke musu a kotu sun sami 'yanci a Juma'ar da ta gabata bayan da gidauniyar Francois Penn ta biya kuɗaɗen tarar da aka sanya musu saboda laifin shiga zanga-zangar bayan zaɓen shugaban ƙasar na bara. Kabir Muhammad Dan Bauchi na tare da ci gaban rahoton da ya haɗa mana a kai.
Tsawon watanni matasan suka shafe a gidan yarin na Bafoussam kan laifin shiga zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da Paul Biya ya yi nasara a karo na takwas. Gidauniyar Sanata Francois Penn, wanda aka fi sani da Mami Yanga, ce ta ɗauki nauyin biya musu kuɗaɗen don 'yartar da su, wanda ya haura sefa miliyan 2, lamarin da ya faranta ran fursunonin ganin yadda ya zo musu a yanayi na bazata. Mahukuntan gidan yarin sun yi maraba da tallafin, wanda suka ce an yi makamancinsa a wasu gidajen yari kamar na Duwala da Yawunde da Bafang da dai sauransu. Kazalika, gidauniyar ta tallafa musu da kayan abinci da magunguna da gadaje wanda sauran 'yan gidan yarin za su mora. Sanata Penn ta kuma yi alƙawarin ci gaba da taimaka musu a rayuwa. Da yawa daga cikin matasan da lamarin ya shafa 'yan shekaru 16 ne zuwa 28, kuma tuni gidauniyar ta sada su da iyalansu.
To an gaishe da ɗan Bauchi. Daga Burkina Faso kuwa, a ƙarshe mahukunta sun yi ƙarin kuɗin farashin man diesel karan farko cikin shekaru 4, duk da tsadar makamashin da aka fuskanta a duniya sakamakon yaƙin Iran da Amurka. Bayanai sun ce an ƙara farashin litar man daga sifa 750, wato zuwa sifa 750 daga sifa 675 da ake sayarwa a baya. Da yake sanar da ƙarin farashin, shugaban kwamitin kula da daidaita farashin makamashi a ƙasar ƙarƙashin ma'aikatar harkokin cikin gida, Abdul Salam Gopen, ya ce a watan Janairun da ya gabata gwamnatin ta narka sifa biliyan 60 wajen tallafin makamashi a ƙasar, lamarin da ya sauƙaƙa farashi. Gamayyar ƙungiyoyin shugabannin al'umma a birnin Jamaina na Chadi sun buƙaci gwamnatin ƙasar ta janye matakin da ta ɗauka na ficewa daga kotun hukunta manyan laifuka ta ICC. Gamayyar ƙungiyoyin da ake yi wa take da COSAT ta buƙaci gwamnati ta sake nazari kan dalilan ficewa daga kotun da kuma duba irin nasarorin da ke tattare da kasancewa cikin kotun. Baya ga wannan, ƙungiyar ta kuma buƙaci gwamnati ta saki wasu daga cikin fitattun 'yan adawa da ake riƙe da su, musamman Success Masra, tsohon firaminista kuma shugaban jam'iyyar Party Le Transformer da aka yanke wa hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. To ana Sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Rahotanni daga Sudan na cewa an gano manyan kaburbura ɗauke da gawarwakin wasu fararen hula 25 da suka hada da mata da yara, baya ga jami'an kiwon lafiya da 'yan tawayen RSF suka kashe a yankin Blue Nile. Zainab Ibrahim na ɗauke da karin bayani a kai.
An gano waɗannan kaburburan ne a garin Kurmuk da ke yankin Blue Nile bayan makamancinsu da aka gano a jihohin Khartoum da Gazira da sojojin ƙasar suka yi nasarar ƙwacewa daga hannun 'yan tawayen RSF. Sanarwar da kwamishinan Kurmuk Abdulati Muhammad Alfaki ya fitar na cewa dakarun ƙasar sun gano kaburburan ne a wani sintiri da suka gudanar wata guda bayan sun kori RSF daga wurin. Alfaki ya bayyana cewa fararen hulan 25 da suka hada da mata da yara da kuma ma'aikatan jinya an kashe su ne a Jabal Fankat, tsaunin da mayaƙan na RSF ke amfani da shi tamkar mayanka a duk lokacin da suka farwa wani gari. Tun a ranar 8 ga watan Yulin da ya gabata ne dakarun sojin Sudan suka ƙwace garin na Kurmuk, wurin da ke kan iyakar ƙasar da Habasha, biyo bayan nuna iko da shi da RSF ta yi a ranar 8 ga watan Maris da ta gabata. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da mazauna yankin dai sun zargi RSF da aikata manyan laifukan take haƙƙin bil'adama, yin kisan gilla da sace dukiyoyin al'umma da kuma tilasta mutane ficewa daga gidajensu a hare-haren da suka kai Kurmuk da wuraren da ke makotaka da shi a yankin Blue Nile.
To, an gaida Zainab Ibrahim. Rahotanni daga ƙasar Senegal na cewa mahukunta sun tsaurara samaman kama masu auren jinsi a ƙasar, matakin da ke zuwa watanni bayan tsananta hukuncin kisa da aka tanadarwa waɗanda aka kama. Babban mai gabatar da kara na ƙasar ya ce zuwa yanzu an kama maza guda 71 da ke wannan ta'ada da aka haramta ƙarƙashin dokokin ƙasar. Bayanai sun ce tuna aka gurfanar da guda 28 daga cikin su gaban kotu bayan tattara hujjoji, yayin da ake ci gaba da bincike akan saura. Tun bayan tsaurara waccan doka an kama mutane sama da 100, ciki har da fitattun masu harkokin fina-finai da mawaka, yayin da aka zargi wasu da amfani da wannan hanya wajen yada cutar kanjamau da gangan. Kamar dai yadda aka yi tsammani, tuni ƙungiyoyin kare hakkin masu auren jinsin suka yi watsi da wannan mataki tare da barazanar ɗaukar mataki. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 ta afkawa ƙasar Colombia, inda rahotannin farko-farko ke tabbatar da mutuwar mutane 20 yayin da ɗaruruwan mutane suka bar muhallansu. Girgizar ƙasar wadda ta faru a garin Cali ta haddasa rugujewar gine-gine kan mutane, kamar yadda magajin garin Alejandro Eder ya tabbatar. Rahotanni sun ce wato gwamnan yankin Choco ya ce girgizar ƙasar ta yi mummunar barna kan dukiyoyin jama'a, yana mai cewa zuwa yanzu an tabbatar da rushewar gidaje sama da 20. A watan da ya gabata ne girgizar ƙasa da ta faru a makwabciyar ƙasar Venezuela ta kashe mutane sama da 5,000 tare da rushe ɗaruruwan gidaje. Iran ta ce duk da ci gaban da ake samu a tattaunawar da ke gudana tsakaninta da makwabciyarta Oman kan makoman mashigin Hormuz, muhimmiyar hanyar jiragen ruwan za ta ci gaba da kasancewa a datse har sai Amurka ta cika wasu sharuɗa da ta gindaya. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Manyan sharuɗin na Iran sun haɗa da biyan ta diyya kan hasarar da hararen Amurka da Isra'ila suka janyo mata, da kuma janye dukkanin takunkuman karya tattalin arzikin da Amurkan ta kakaba mata. Sharaɗi na gaba shine maida mata dukkanin kadarori da kuɗaɗen da Amurkan ta ƙwace, sai kuma janye shingen da Amurkan ta kafa da ke datse hanyoyin tashoshinta na jiragen ruwa. Sharaɗi na ƙarshe kuma da Iran ɗin ta gindaya shine kawo ƙarshen hararen da Amurkan ke kai mata gami da janye duk wata barazanar soji. Farashin ɗanyen man fetur dai ya ɗan tashi a yau Litinin zuwa dala 84 da santi 22 kan kowace ganga, biyo bayan matakin Iran na ginda sharɗan da aka ji, waɗanda ta ce tilasta Amurka ta cika su kafin ta sake buɗe mashigin ruwan Hormuz, hanyar da kaso 1 bisa 5 na manyan jiragen dakon mai da kuma iskar gas na duniya ke jigila ta cikinta.
An gaishe da Nura Ado Suleiman. Wani rahoto ya bayyana yadda tsananin zafi da ake fama da shi a nahiyar Turai ya fallasa yadda ake fama da cunkoso a gidajen yarin ƙasashen nahiyar. Bayanai sun nuna cewa zafin ya nuna cewa akwai matsanancin cunkoson gidajen yari a ƙasashen Faransa, Italiya da Belgium. Babban daraktan hukumar kula da gidajen yari na ƙasar Dominic Simonot ya ce an samu karuwar korafe-korafe kan tsananin zafi a wasu daga cikin gidajen yarin ƙasar, musamman a cikin watan Yuni.
Wannan wato na zuwa ne a daidai lokacin da ƙididdiga ke nuna cewa watannin Yuni da Yuli da suka gabata su ne mafi tsananin zafi, yayin da wutar daji ta riƙa mamaya a ƙasashen Turai babu ji babu gani. A Faransa kaɗai, rahotanni sun ce akalla mutane 10,000, dukkaninsu masu wato manyan shekaru ne, suka rasa rayukansu a sakamakon wannan tsananin zafi da kuma wutar daji. Tawagar farko ta mayaƙan Kurdawa sun fara komawa yankunan kan iyakar ƙasar Siriya da ke arewa maso gabashi. Bayanai sun nuna cewa Kurdawan sun koma yankin Ras Al Ain bayan shekaru da korarsu daga wannan yanki, abin da ke zuwa bayan yarjejeniya tsakanin mayaƙan da kuma gwamnati. Taron sanya hannu kan yarjejeniyar da aka gudanar a watan Janairun da ya gabata ya amince da komawar Kurdawan zuwa muhallan nasu.